Fitaccen jarumin nan kuma mawaƙi ya bayyana cewa tsabar iya kwaikwayon 'yan daudu cikin fim ne ya sa ake bashi wannan mataki yake hawa. Jarumin ya bayyana hakan ne yayin da yake hira da kafan yaɗa labarai ta BBC Hausa, inda ya ce duk wanda ya san shi bai da nasaba ko kaɗan da 'yan daudu a gaske. A cewarsa, aiki ne za mu yi a fim da ya shafi 'yan daudu, aka kira 'yan daudu sama da 50 amma suka kasa, sai aka ce bari a gwada ɗan masana'antar Kannywood. Daga aka gwada sai aka ga na ma fi iya kwaikwayon abin sosai. Shi kenan tun daga lokacin sai kuma ake yawan sani. Ado Gwanja dai ya fi yin suna a fannin waƙa, inda mata suke sha'awar irin salon waƙoƙinsa a kan fina-finan da yake fitowa a ciki. Ya kuma ce yana yin haka ne saboda mata aka fi sani da son biki, to idan ba za ka wasa su ba wa za ka wasa? Ado Gwanja ya karyata zargin cewa yana sa kalamomin batsa a waƙarsa, inda yana cewa da Hausa yake waƙa ba da wani yare ba. Kuma a sani na Bahaushe na da fahimta, kuma idan aka ɗauko waƙata aka zuba ba wacce da ta shafi batsa.